أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا سيدنا رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، استمرار درس كتاب مختصر الأخضر للشيخ عبد الرحمن يرحمه الله. Su'al tambaya: ma hukumu man atasa fi salatihi? Menene hukuncin wanda yayi atishawa a cikin sallarsa? Jawab amsa: wa man atasa fi salatihi, wanda yayi atishawa a cikin sallarsa, fala yashtaghilu bil hamd, kada ya shagaltu da faɗin alhamdulillah, saboda ai sallah yake ko. Wala yaruddu ala man shammatahu, kuma ba zai mayar, wala yaruddu ala man shammatahu, ba zai mayar ga wanda ya gaida shi ba, ma'ana wanda ya ce masa yarhamukallah, ba zai ce ghafarallahu lana wa lakum ba. Amma hana shi alhamdulillah, ina ga ya amsa gaisuwa. Wala yushammitu atisan, ba zai gaida mai atishawa ba, saboda ai sallah yake. In hamidallah, idan ya gode ma Allah, ma'ana shi mai atishawa a cikin sallah. Ai fa in qala al musalli al adisu, ai idan mai sallah mai atishawa ya ce alhamdulillah alhamdulillah, fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi, babu adi, ba za a kira shi ƙari wanda ya isa mai ba'adi ba. Yawwa, amma dai an so ya ƙyale, ya shagaltu da abin da ya fi wannan godiyar muhimmanci, sallah kenan. Su'al tambaya: ma za ya fa'alu alladhi tathaba fi salati? Wanda ya yi atishawa a cikin sallah mai zai yi? Jawab amsa: wa man tathaba fi salati, wanda ya atishawa a cikin sallah, saddafahu a afwan, za mu dawo baya. Su'al tambaya: ma za ya fa'alu alladhi tathaba fi salati? Wanda ya yi hamma, hamma nake so in ce, sai na ce atishawa, na maimaita abin da muka fita. Ma za ya fa'alu alladhi tathaba fi salati? Wanda ya yi hamma a cikin sallah mai zai yi? Amsa: wa man tathaba fi sala, wanda ya hamma a cikin sallah, saddafahu, ya toshe bakinsa ko ya rufe bakinsa. Wala yanfuthu, ba zai tofi ba, illa fi thawbihi, sai dai a cikin tufafinsa, min ghairi ikhraji hurufin, ba tare da fitar da haruffa ba. Kada wajen tofin nan a ji wani baki ya fita fa, sai yayi kaffa kaffa. Su'al tambaya: ma hukumu man shakka fi hadathin? Me hukuncin wanda ya shakku a cikin hadasi? Shakka ta kama shi, ko anya ban yi wani abu ba ɗazu, wannan alwalar kawai mai nagari ce, lafiyayya ce? Au najasatin, ko ya shakku a cikin samuwar najasa, ko a jikin shi ko a tufafin shi ko a kan abin da yake sallah. Amsa: wa man shakka fi hadathin, wanda ya shakku a cikin hadasi, au najasatin, ko a cikin najasa, fatafakkara fi salatihi qalilan, sai ya tunani kaɗan a cikin sallar shi, ya harara ya harara don ya gane me gaskiyar zance game da wannan tunani da ya faɗo masa nan najasa. Shine fatafakkara fi salatihi qalilan, sai tunani a cikin sallar shi kaɗan. Thumma tayaqqana taharata, sannan ya sami yaƙinin tsarki, fala shay'a alaihi, babu komai gare shi. Ya dai yanke hukunci, aiko alwala ta lafiya lau take, ko jikina lafiya lau yake. Su'al tambaya: ma hukumu man iltafata fi salati? Menene hukuncin wanda yayi waiwaye a cikin sallah sahiyan, da mantuwa? To, an kunna inji, ban sani ba ƙara ko za ta damu karatun, za ta ɓata mana rakwadin, Allahu alam. To, mu dai ci gaba kawai, ba lallai ba ne ba ƙara ta fita sosai. Ma hukumu man iltafata fi salati? Menene hukuncin wanda yayi waiwaye a cikin sallah sahiyan, da mantuwa? Amsa: wa man iltafata fi salati, wanda yayi waiwaye a cikin sallah sahiyan, da mantuwa, fala shay alaihi, babu komai a gare shi. Wa in ta'ammada, in kau yayi da gangan, fa huwa makruhun, to shi makruhi yayi. Wa in istadbara alqiblata, idan ya ba alqibla baya, yana tsakiyar sallah kawai sai ya juya baya, qata'a salata, ya datsa sallar ko ya yanke sallar, ta lalace.
Ya yana kallon alƙibla kawai zai kalli wani wuri, ya kalli yamma. Su'al, tambaya: ma hukumu man salla bi haririn? Menene hukuncin wanda ya salla da alhariri? Jawab: alhariri Allah ya haramta a ɗaura shi a nan gidan duniya. Manzo Allah ce ku bar musu su kafirai da mushrikai a nan duniya su sanya, naku yana lahira gidan aljanna. Allah ka ciyar da mu. Shine ma hukumu man salla bi haririn, me hukuncin wanda ya salla da alhariri? Amsa: wa man salla bi haririn, wanda ya salla da alhariri, aw zahabin, ko da zinari, aw saraka fi salati, ko ya sata a cikin sallah, subhanallah, aw nazara muharraman, ko ya kalli haram, abin da Allah ya ce kada ya kalla, fa huwa asin, to shi mai saban Allah ne. Wa salatuhu sahiha, sallarsa ingantacciya ce, sallar shi ta yi. Wannan sallah da alhariri ko zinariya ko satar da ya ko kallon haramiyar da ya, duk bai bata mai sallah ba, sai dai lada ya ragu kuma na sallah ko, amma sallar ba ta ɓaci ba. Su'al, tambaya: ma hukumu man ghalita fil qira'ati? Me hukuncin wanda ya kuskure a cikin karatun sallah? Jawab, amsa: man ghalita fil qira'ati, wanda ya kuskure a cikin karatun sallah, bi kalimatin min ghairil qur'ani, ta hanyar aje wata kalma wadda ba ta alqur'ani ba, fala sujuda alaihi, babu sujada a gare shi, illa an ya taghayyara lafzu, sai dai idan lafazin ya canza. Dama lafazi ko ai dole ya canza, an kawo kalmar da ba ma cikin Qur'ani take ba. Aw yafsudal ma'ana, ko idan ya bata ma'ana, fa yasjudu, to zai yi sujada ba'adi. Su'al, tambaya: ma hukumu man na'asa fi salati? Menene hukuncin wanda ya gengedi a cikin sallah? Amsa: wa man na'asa fi salati, wanda ya gengedi a cikin sallah, wala sujuda alaihi, babu sujada a kan shi ko babu sujada a gare shi. Fa in thaqula nawmu, idan baccin nasa yayi nauyi, a'ada salata wal wudu'a, ya canza sallah da alwala. Su'al, tambaya: ma hukumu aninil marid? Menene hukuncin nishin mara lafiya? Yana fama da jiki, yana sallah yana ta nishi misali. Amsa: wa aninul marid, nishin mara lafiya, mugu tafarun, an yi gafara shi, ba zai zama ƙari a cikin sallah ba, balle a ce sai an yi ba'adi. Tambaya: ma hukumu tana hanuhi lid-darurati? Menene hukuncin gyaran murya domin lalura? Murya ta makale ko mashaƙo ya je yana so ya kama shi. Jawab, amsa: wa tana hanuhu lid-darurati, gyaran murya domin lalura, mugu tafarun, an yi gafara shi. Walil ifhami munkarun, idan domin fahimtarwa ne an ƙi wannan. Ya ga za a yi wani abu wanda bai dace ba, sai ya ce, ko mai yaro tsawa zai taɓa mishi wani abu mai matsala, kaga ya yi gyaran murya ne don ya fahimtar da wani wani abu. Wala tabtulu salatu bihi, amma sallah ba ta ɓaci da shi. Tambaya: ma hukumu man nadahu ahadun? Me hukuncin wanda wani ya kira shi, fa qala lahu, sai ya ce mishi subhanallah, subhanallah. Da kaji an kira ka kana sallah, ya kace subhanallah, ma'ana ya zai kira ka kana cikin sallah? Jawab, amsa: wa man nadahu ahadun, wanda wani ya kira shi, fa qala lahu subhanallah, sai ya ce masa subhanallah, kuriha, an karhanta haka. Wa sahhat salatuhu, sallar shi ta inganta. Su'al, tambaya: ma hukumu man waqafa fil qira'ati? Me hukuncin wanda ya makale a cikin karatun sallah, walam yaftah alaihi ahadun, wani mutum ɗaya bai tuna mishi ba? Amsa: wa man waqafa fil qira'ati, wanda ya makale ko ya cije a cikin karatun sallah, walam yaftah alaihi ahadun, wani mutum ɗaya bai tuna mishi ba, taraka tilkal ayata, ya rabu da wannan ayar, wa qara'a ma ba'daha, ya karanta abin da ke gabanta, ba dole ya ita ba. Fa in ta'azzarat alaihi, idan ita ma ta yi wahala a gare shi, ita wadda ya koma mawaɗin kenan da bai da ƙarfin tilawa, raka'a, yayi ruku'i haka nan, wala yanzuru mushafan, amma ba zai kalli alqur'ani ba, baina yadayhi, a gaban shi, illa an yakuna fil fatihati, sai dai idan cijewar ta zamo a cikin karatun Fatiha ne, fala budda min kamaliha bi mushafin, babu makawa a kammala ta ko da da alqur'ani ne, aw gairihi, ko waninsa, juz'i kenan. Fa in taraka minha ayatan, idan ya bar aya ɗaya daga cikin Fatiha, sajada qabla salam, zai sujada qabli. Wa in kana akthara, Idan ya zamo fiye da aya ɗaya ya bari, batalar salatu, sallar shi ta ɓaci, saboda Fatiha ƙarfi gare ta. Duk sallar da aka rasa Fatiha babu sallar. Fa hiya khidaj, haka ma yake ce, au kama qala sayyidul anam. Su'al, tambaya: ma hukumu man fataha ala ghairi imamihi? Menene hukuncin wanda ya tunin karatu ga wanda ba limamin sa ba? Kana sallah sai ka ji wani yana ta karatun sallah sai ya makale, kai kuma kana da tilawa mai ɗan tsafta haka, sai ka tada shi. Amsa: wa man fataha ala ghairi imamihi, wanda ya tinin karatu ga wanda ba limamin sa ba, batalat salatu, sallar shi ta ɓaci. Shi kau mai sallar, sallar shi na nan lahiya ne, wanda aka tuna mawa ɗin kenan ko. Su'al, tambaya: hal yaftahu ala imamihi mutlaqan? Shin zai iya yin tini ga limamin sa kai tsaye? Amsa: wala yaftahu ala imamihi, ba zai yi tini ga limamin sa ba, illa an yantazira al-fatha, sai dai idan ya saurari yin tinin, ya ɗan yi shiru alamar jira yake ji wani ya ta da shi, aw yufsidal ma'ana, ko idan ya ɓata ma'ana. Da kaji ya ɓata ma'ana, yayi kwakyara, sai kai maza ka gyara mai yanda bakin yake. Su'al, tambaya: ma hukumu man jala, nan jala ne suka sa jala, jala fikiru, me hukuncin wanda tunaninsa yayi yawo kalilan kaɗan fi umuri duniya, cikin al'amuran duniya? Kawai sai tunani ya koma shago, ya koma gona, ya koma ofis, ya koma garinsu, ya koma cikin sha'anin iyalin shi. Jawab, amsa: wa man jala fikiruhu qalilan, wanda tunaninsa ya yawo kaɗan, fi umuri duniya, cikin al'amuran duniya, naqasa thawabuhu, ladansa ya tawaya, walam tabtul salatuhu, sallar shi bata ɓaci ba. Su'al, tambaya: ma hukumu man dafa al-mashiya bayna yadayhi? Menene hukuncin wanda ya ingije mai wucewa ko mai tafiya ta gabansa? Menene hukuncin wanda ya ture mai tafiya a gabansa? Kana sallah sai kaga wani zai zo ya tsallaka maka, shine almashi, mai tafiya. Me hukuncin wanda ya ingije mai yin tafiya ta gabansa? Amsa: wa man dafa almashi bayna yadayhi, wanda ya ingije mai tafiya a gabansa, aw sajada ala shiqqi jabhatihi, ko ya sujada akan tsagin goshinsa, bai yi sujada akan tsakiyar goshi ba, aw sajada ala tayyatin, ko ya sujada akan naɗi ɗaya, aw ɗayyatani, ko naɗi biyu, min imamati, na rawaninsa, fala shay alaihi, babu komai a gare shi. In kana sallah kaga wani zai wuce, ka iya ɗan sa hannu ka ɗan ture shi a hankali, ɗan ja shi baya ka mai da shi. In kai sujada akan naɗi ɗaya ko naɗi biyu, ko kai sujada akan rabin goshi, to sallah dai na nan lahiya lau. Amma in kana da ƙubenka ko ya hularka ta zo gaban goshi, an so ka ɗan tura ta, rawanin shi ma ka ɗan tura shi baya. Su'al, tambaya: hal alaihi shay'un, shin akwai wani abu a kansa, fi ghalabatil qai, a cikin rinjayen amai? Kawai yana sallah sai amai ta ya kwaci, wal qalasi, da magwas, fi salati, a cikin sallah. Amsa: wala shay'a alaihi, babu komai a gare shi, fi ghalabatil qai, cikin rinjayen amai, wal qalasi, qalas ne sai suka sa falas, qafun ne, wal qalasi, da magwas, fi salati, a cikin sallah, gyatsa mai wari kenan, idan ciki ya ɗauko ɓaci ke sa ai wannan. Su'al, tambaya: ma hukumu sahwil ma'mumi? Me hukuncin mantuwar mamu? Mamu shine mai bin liman, wanda yake koyi da liman a cikin masallaci a wurin sallah. Amsa: wa sahwul ma'mumi, mantuwar mamu, yahmiluhu al-imam, liman ya ɗauke masa, shi ɗan gata ne tunda akwai direba gaban shi, ba komai. Illa an yakuna min naqsil faridati, sai dai in ya zamo ya tauye farilla ne. Su'al, tambaya: mal hukumu idza sahal ma'mum? Menene hukunci idan mamu yayi mantuwa, aw na'asa, ko yayi gengedi, subhanallah, aw zuhima anir ruku'i, ko aka matse shi ya kasa ruku'i, wa huwa fi ghairi al-ula, shi kuma ba a cikin raka'ar farko yake ba? Ɗayan abubuwan nan uku ya auku: yayi mantuwa, ko ya gengedi, ko aka matse shi ya kasa ruku'i a cikin raka'ar da ba ta farko ba. Amsa: wa idza sahal ma'mumu, idan mamu ya mantuwa, aw na'asa, ko ya gengedi, aw zuhima anir ruku'i, ko aka matse shi ya kasa ruku'i, wa huwa fi ghairi al-ula, shi kuma ba a cikin raka'a farko yake ba, Fa in tami'a fi idrakil imami, idan yayi tsammani cikin taddo liman, qabla raf'ihi min as-sajdati ath-thaniyati, kafin ɗagowarsa daga sujada ta biyu, raka'a, yayi ruku'i, ma'ana ruku'in da ya gaza yi saboda an matse shi ko saboda gyangyaɗi, ko shine raka'a, yayi ruku'in, wala hikahu, sai ya riske shi. Wa in lam yatma, idan bai tsammanin samun shi ba, tarakar ruku'a, in ya ga in ya tsaya ruku'in nan, to liman fa zai gama sujadu duka biyu. Tarakar ruku'a, ya kyala, ya bar ruku'in, wata bi'a imamahu, ya bi limamin sa, ma'ana ya maza ya samu waccan sujada. Wa qada raka'atan, sai ya rama wata raka'a, fi mawdi'iha, a gurbin wannan, fi mawdi'iha, a cikin gurbinta, ba'da salami imamihi, bayan sallamewar limaminsa. Su'al, tambaya: mal hukumu in saha anis sujudi? Menene hukunci idan ya mantuwa game da sujada? Aw zuhima, ko aka matse shi, aw na'asa, ko yayi gengedi, hatta qama al-imamu ila raka'atin ukhra, har dai liman ya miƙe zuwa ga wata raka'a ta daban. To makamancin hukuncin da muka fita kenan. Amsa: wa in saha anis sujudi, idan ya manta sujada, aw zuhima, ko aka matse shi, aw na'asa, ko ya gengedi, hatta qama al-imamu ila raka'atin ukhra, har dai liman ya miƙe zuwa ga wata raka'a ta daban, sajada, yayi wannan sujada wadda ya manta, ko wadda aka matse shi ya kasa yi, ko kuma wadda gingedi ya dan fusge shi bai yi ta ba. In tami'a fi idrakil imam, sharaɗin yin wannan sujada, in tami'a, in yayi tsammani, in tami'a fi idrakil imami, in yayi tsammani cikin riskar liman, qabla aqdir ruku'i, kafin kulla ruku'i, yana ga in yi wannan sujada da bai sami ba har ya je ya samu liman kafin ya ruku'i, ana zai sami a tsaye, to sai ya wannan sujada. Wa illa, idan bai yi tsammanin haka ba, tarakahu, ya bar wannan sujada, wata bi al-imama, ya bi liman, wa qada rak'atan ukhra aidan, sai ya rama wata raka'a ta daban kuma. Wa haythu qada rak'ata, idan ya rama wannan raka'a, fala sujuda alaihi, babu sujada a gare shi, illa an yakuna shakkan fil ruku'i, sai dai in ya zamo yana mai shakku a cikin ruku'i, aw sujudi, ko a cikin sujada. Kaga kawai in dai da shakku, to ai dole sai an yi sujada. Za a kawo abin da aka yi shakku sannan a yi sujada, ko haka ne? Tambaya: ma hukumu man ja'atu aqrabun? Menene hukuncin wanda kunama ta zo mishi, aw hayyatun, ko macijiya, faqatalaha, sai ya kashe ta? Amsa: wa man ja'atu aqrabun, wanda kunama ta zo mishi, aw hayyatun, ko macijiya, faqatalaha, sai ya kashe ta, fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi, illa an ya tula fi'luhu, sai dai aikin nasa yayi tsawo, sai da aka tai neman mabigi, mabigin an fara ya kare, aka tai laliban wani dai zuwa ƙarshe. Aw yastadbira alqiblata, ko ya ba alqibla baya, da ya buge ta ya tai tsallata callara wani wuri, sai ya bi ta, ya rabu da alqibla, kamar ba sallah yake ba, fa innahu yaqta'u, to shi ya yanke wannan sallah. Tambaya: ma hukumu man shakka hal huwa fil wutri aw fi thaniyati shafi? Yayi tsawo. Ma hukumu man shakka, me hukuncin wanda yayi shakku, hal huwa fil wutri, shin shi a cikin wutiri yake, aw fi thaniyati shafi'i, ko a cikin raka'a biyun shafi'i? Sai an nuna ma yara, wani ma bai san shafi'i ba, bai san wutiri ba, a nuna musu na filfili ne ake yi bayan gama sallar isha'i, zababben lokacin su daga gama isha'i. Raka'a farko bayan Fatiha sabbi, raka'a ta biyu bayan Fatiha kuliya, a yi sujada biyu a sallame ƙarshe, ko sai a kabbara wutiri, a yi Fatiha, a yi kulhuwa, a yi falaki, a yi nasi, shine wutiri. Muhimmi ne, wanda ya rayu akan wannan zai shiga aljanna insha Allah. Amsa: wa man shakka, wanda ya shakku, hal huwa fil wutri, shin shi a cikin wutiri yake, aw fi thaniyati shafi, ko a cikin raka'a biyun shafa'i, ja'alaha thaniyata shafi, ya sanya ta ta biyun shafa'i, kada ya ɗauka wutiri yake, sai ya ribas, dama haka ake yi dan ya ihtiyadi. Wasu jada ba'da salami, Sai ya sujada ba'adi. Thumma autara, sannan sai ya wutirin shi daga baya. Thumma autara, sannan sai ya wutiri. Su'al, tambaya: ma hukumu man takallama baina shaf'i wal wutri? Me hukuncin wanda ya zance tsakanin shafa'i da wutiri sahiyan, da mantuwa? Amsa: wa man takallama baina shaf'i wal wutri, wanda ya zance tsakanin shafa'i da wutiri sahiyan, da mantuwa, fala shay alaihi, babu komai a gare shi. Wa in kana amidan, idan kau ya zamo da gangan ne, ya gama shafa'i kafin yi niyyar wutiri ya kabbarta sai ya magana. Wa in kana amidan, idan ya zamo da gangan yayi, kuriha, an karhanta zancen, wala shay alaihi, babu komai a gare shi.